Ba batun wai a ce wai sojojin Faransa ba bakin su. Ƙarya ne, dan uban mutum, ƙarya ne. Akwai bakin su. Wannan kayan ba inda za a yi mutum da yana nan cikin kauye a jefe a ce wannan mota yake da shi. Wannan mota in ba soja ba, ba uban da ake bashi a ƙasar nan. Ku faɗa, ku fita ku faɗi gaskiya mana. An kashe mana soja, an kashe mutanen gari, an kashe JTF, an kashe hunters, an kashe kowa da kowa, an kashe musulmi, an kashe krista. Amma yau ku tashi ku haɗa kai, mu talakawa mu ji daɗi. Manyan mu na arewa kun ki ku bari mu ji daɗi. Me yake damun ku? Me yake damun ku? To wannan part 2 ne. Part 1 yana nan zuwa. Tchiani, Tchiani, ka fita kai musu faka-faka dan uban mutum. Wani duk wani ɗan iskan da ya sallaka maka boda, ka ci durin uwarsa, amma banda talakawa. Rarara, kai kuma ka jira sakonka, ka jira karen ɗan siyasa butulu nan aka yi kidnapping uwarka. Sun social media suka yi ca da jama'a addu'an mutane. Amma yau wai abin da zaka, saƙon da zaka ba mutane Najeriya, wai Tinubu ba da laifi. Kai ka san Tinubu ne? Yaushe ka san Tinubu? Yaushe ka san Tinubu? Gwamnoni nan gaba da kuma Tinubu ya saye ku, Tinubu ya saye ku. Talakawan ku suna shan wahala, ba kwa ganewa. Tsakaninmu da ku Allah ya isa. Kun kusa ku sauka, duka kun kusa ku sauka. Wanda yanzu haka ina kallon su, sun san na san su a cikin Maiduguri ko a jihar Kaduna ko Kano ko Abuja ko Lagos, da yawa nake kallon su. Ba taɓa tashi ɗaukan mataki ba. Ko a ina mutum da ya ma alkhairi, ka fita ka ce ya maka alkhairi. Mutum da bai ma alkhairi ba, ka fita ka ce mishi bai ma alkhairi ba. Mutum shi ba Allah ba ne. Akwai wani sojojin da ba zan manta da su ba, wanda muka yi aiki da su da zuciya ƙwaya ɗaya, ba zuciya ƙwaya biyu ba. Ana ce mishi 103 Infantry. Suka zo local government namu Konduga, suka zo suka tara mu 'yan JTF. Su waye za su iya su yaki da mu? Ku daga hannu. Mu mutum mun kai 1000. Matasa mu 13 muka daga hannu. Farko muka tashi muka shiga Sambisa fada da Boko Haram da sojojin nan. Allah ya ba mu nasara, mun karɓa mota ɗaya a hannunsu, kuma na sa social media jiya na yi posting, kowa ya gani. Gashi na tutan Boko Haram da la ilaha illallah a rubuce. Gaba gaba gaba, abu da ya kai abu, wai yau ba wanda za su cuce shi a ƙasan nan kamar sojan Najeriya. Yau aka mai da su kamar yaransu 'yan siyasa. Soja yau zai ya koma ɗan siyasa. Ni a matsayina na san su, bana ga laifin yaran sojoji, sai dan ga laifin manyan sojoji. Soja yana da right da yau zai karɓa mulki a cikin Najeriya a daren yau ɗin nan. Ba su fi ƙarfin su ba, sun kasa yi. Nan Tchiani ya fita ya yi magana ga abin da yake tafi da ku, ku tashi ku ɗau mataki. Sojojin Faransa nan ba mutanen kirki ba ne, confirm ba mutanen kirki ba ne. Su suka kashe mu a nan Maiduguri, kowa ya sani. Ba ubana bai naira miliyan 1 a gidan shi. A ce yau a gani da AK-47, uban wa ya bani? Ubana bai miliyan 1 a gida. A gani da Hilux Sansarra, uban wa ya bani? Ubana bai naira miliyan 1. A gani a Igwa, uban wa ya bani? Shugabanninmu na arewa, wallahi tallahi ko kafara ba zan yi ba. A cikin kashi uku, kashi biyu da kafa, kashi biyu da kwata duk munafukai ne. Adamawa, Mubi, Boko Haram sun karɓa complete. Yau ka je ka gani, yanzu hakan nake magana ana moto yana tafiya yana komawa Maiduguri. Me yasa an kasa a gama da Boko Haram? Abinda yaran da yau mu 10 mun fita za mu iya mu gama da su, an kasa gamawa. Sojoji dubu nawa muke da shi? Yau soja an kashe soja guda ɗaya a daren yau nan, za ku iyalinsa a cikin bariki, amma ba su da tunanin wannan. Ni ba na ga laifin yaran sojoji. Yaran sojoji yau an ba su command, duk za su gama a daren yau. Sojojin Faransa suka hada baki da manyanmu a kashe talaka, a kashe soja, a kashe musulmi da krista duka. A zo ana cire mana yau gwalagwalai a nan. Mu mun sani, ba wai ba mu sani ba. Yankin Gwoza muna da gwalagwalai, ba samu zaman lafiya ba. Zamfara ba samu zaman lafiya ba. Katsina, Niger, Kaduna, duk wani akwai gwalagwalai. Saboda interest kansu sun ki su kama zaman lafiya. Mu ba abin da za mu ce wannan abin, sai da mu ce tsakaninmu da su Allah ya isa. Sojojinmu na Najeriya ba wai wani kasa za a ɗauke su a kai su a je a yaki a zo da su. Faɗan cikin gida ba wai sun kasa yi ba ne, wallahi ba su kasa yi ba. Ka kama daga shugaban kasa har zuwa gwamnoni na arewa da na kudu, su suke cin wannan ganiman nan. Shi yasa abin nan taki karewa. Yau da daddaren yanzu ƙarfe 12, ƙarfe 1 saura minti 8, a ce ma sojojin Najeriya ku gama wannan abin kafin gari ya waye, yan ta'adda ko da ba ya samu a Najeriya ba, har yan Faransa ma za mu ci durin uwarsu. Na sha yin posting kwanaki da dama, na ce ma shugaban sojojin Najeriya ka karɓi mulkin nan a hannun wannan tsohon munafikin nan. An kasa, saboda manya-manyan ana biyan su, ana kashe yaran sojoji. Yaran sojoji suna da iyaye, suna da komai. Ni ina roƙon Tchiani, ina roƙon shugaban ƙasar Nijar, don Allah don Annabi, ku riƙe bodanku. Duk wani munafiki ko uban wa ya zo, ku ci durin uwarsa, kar ku ɗaga kowa kafa. Tunda nan kasa sun ki su gama mana da wannan abin, suna cin dukiyarmu, kuma sun je bayan suna cin dukiyarmu sun je sun kama sojojin Faransa. Sojojin Faransa nan fa tuntuni suna cikin Najeriya fa, ba yau aka kawo su ba, sun jima suna cikin Najeriya, a kamar Maiduguri. Sun jima, sun jima tun 2013 12 suna cikin Maiduguri. Ana cin ganima da su. Ba wai ba mu sani ba, mun sani.
To, Baka baka Tambaya.
amma su bar mu. minti ɗaya. Minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya, bari in yi magana saboda kar in zo in ya wuce mun.
Okay.
Nan jihar Borno da ake ce mishi jihar Borno, ba wanda a duniya wanda bai san Maiduguri ba. Yanzu karatun Kuranin da ake yi dama yanzu baya yin sa mai kyau a Maiduguri. Ai ko Kuranin kanta sai ka koshi zaka yi karatu. Sojoji hankalinsu bai kwanta ba. Yan gari haka. Ka je ka ga manya-manyan su sun gingina estate estate. Gidan gidan nawa ne salarin gaba ɗaya? Nawa salarin gaba ɗaya? Ina roƙon Tchiani, ina roƙon Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Duk wanda ya tsallaka boda, na rantsa da Allah ku kama shi, ku yi mishi bincike mai kyau. Saboda za a iya a hada baki da wayansu, za a iya a hada baki da wani talaka a Najeriya su kawo muku datti zuwa cikin Nijar. Manyan mafiya ba Allah a ransu. Abin duniya ya ɗauke musu hankali. Kun fahimce ni? Ni ina goyon bayan Tchiani 100%. Maganar Rara kuma, Rara shi kuna ganin shi nan almajiri ne, gwara almajiri ma, mabaraci ne. Mabaraci ne. Yaushe ya san Tinubu? Shekara na 11 a Lagos. Yaushe ya san Tinubu? Sanin Tinubu gaba da bai jima ba. Tinubu fa, Sheikh Jafar ya ce fa jinin Tinubu ya halitta da musulmi, a kashe shi.
Ƙwarai ko, na ji wannan wa'azin.
A kashe shi. To wallahi tallahi idan yau zan yi in bada raina har in za samu zaman lafiya a Najeriya, zan bada raina wallahi yau in mutu a daren nan a zauna lafiya. Ai ina da iyaye, ina da kanne. Ko ba haka bane? Ba wai an kasa bane. An ki a basu command ne, a basu command a daren yau za su gama da wannan abin. Amma suna da interest, interest yayi yawa. Sai da kawai sai da mu ce Allah ya sa mu lokacin mu ya zo mu cika da imani. Amma a Najeriya ne wayannan manyan ba Allah a ransu. Ba Allah a ransu kwata-kwata. Tchiani akwai Allah a ran shi. 'Yan Nijar akwai Allah a ransu. Mu ma a Najeriya mu talakawa akwai Allah a ranmu, amma a cikin mu din ma wallahi tallahi akwai wanda yau da shi za haɗa baki a cuce talaka ɗan uwan shi. Allah ya sa mu dace. Ni na baya shawara ma 'yan Nijar, ku sa ido mai kyau. Idan mutum ya shiga kasan ku, ko alamu ba ku yarda shi ba, ku kama shi, ku je ku jona mai shokin a goshin shi. Sai uban mai ya kawo shi cikin kasan, saboda kar a kawo muku dattin Najeriya a cikin kasan ku. Muna da datti sosai a kasan nan. Masara kwano ɗaya yau muna saya naira, masara kwano ɗaya 3,000, 4,000.
Wato kai ɗan Najeriya ne kuma ko faka faka?
Dan Najeriya, ni dan Borno, ni dan Konduga. Sosai ma. Ba wanda bai sani ba, ba wanda bai sani ba, ni JTF ne, ni na yi fada da Boko Haram sosai. Yanzu nake magana da kai, bari ka gani. Yanzu nake magana da kai. Kaga fuska na ka Abdullahi, canja mun wutar nan su gani mai kyau ma tukunna, masu tabbatar eh ni din ne.
Kaga ka kawo ni babban screen in nuna maka wani abu. Akwai wanda sun sani a nan suna bibiyan mu yanzu haka. Tiyawa akwai su. Saboda abin da nake faɗa maka, ka gani nan, ni na yaki da sojoji, mun je mun yaki Boko Haram. Abin da nake maka magana, ni dai ba zan ɗaura a kai na lalura ba. Wannan kaga kafa na, kaga bandeji yanzu haka kafa na. A fada da Boko Haram na ji ciwo tun 2020. Gwamnatin Najeriya bai taimaka mun ba. Yau gwamnan mu na Borno, gwamna Zulum da ake ta Zulum, ya sani na san shi, ba uban da ya taimaka mun a Maiduguri. Wani ogana ya ɗauko nauyi ya taimaka mun. Kwanan nan na je an yi mun operation kafan nan. Waje kafan nan an kariyar an hada, an yi mun jijiya, an yi mun aikin jijiya, an cire karfen bom a kafana. Ba uban da ya taimaka mun sai ogana ya taimaka mun. A jejin Sambisa ko jejin Maiduguri ba inda ban sani ba. Wani abun ma ba abun da zan in fada a social media ba. Akwai 'yan adawa. In ma ni ba su same ni ba, ubana yana nan yana kawai yana zaune. Ba, saboda ba Allah a ransu. Dan sun kashe uban wani su ba damuwansu ba ne. Yau mutum zai fita social media, wannan mutumin Kaduna nan ya fita ya ce gashi sojojin Faransa sun shiga an kama shi. Ka gane? Saboda Faransa sun jima suna cikin Najeriya. Allah ya sa mu dace. In kawai ku 'yan Nijar da ina baku link. Duk wanda ya shiga Nijar ba ku yarda da shi ba, ku kama shi, kar ku bar shi, ku kama shi.
'Yan uwa, ku bar saka kuka, ku bar saka kuka. Don ka a tambaya ta ita ce yanzu a faka faka. Wato akwai, ban san ka san Bulama Bukarti ba, ka san Bulama Bukarti?
Ina ganin posting na Bulama Bukarti sosai. Na ga yayi wani posting, bai san me yake yi ba.
Ya nuna cewa Boko Haram ba su da bindiga mai halbe jirgi. Kai da kai yaƙi da su, haka ne ko labari ne?
Wannan maybe ko an biya shi ne ya faɗa. Kayan da mu mun karɓa a hannun Boko Haram, da ni da sojoji mun je mun karɓa. Ko sojoji kansu ma wayansu ba su da shi a hannunsu. Kayan yaƙin da Boko Haram yake da shi, ka bani, kar a kashe live ɗin nan. Kai, gobe ma zan yi posting. Zan yi posting guda ɗaya. Bayan zan saka wannan duk information ɗin, mutum ya shiga ya karanta ya gani. Wannan abin da aka yi da ni, ni ban na sa labarin da ban san shi ba. Ni dan Konduga, 43 attack aka yi da ni, 43 attack, duk wani infantry soldier, duk wani 103, duk wani 22 battalion, 115 battalion, 22 battalion, duk wannan na yi aiki da su a cikin Maiduguri. Sojojinmu ba wai sun kasa ba ne, manyanmu ne Faransa ya saye su, suna ba su wiwi da tramol, suna sha, suna barci, suna cin 'ya'yansu, 'ya'yan mutane da waye-waye kawai. Ba wani maganan boye-boye a nan wajen. Idan sun so yau nan kar su bari in kwana da rai, ni Allah kaɗai na riƙe, ban riƙe kowa ba.
Kana tare da Allah, Insha Allah.
Ina tare da Allah.
Makaman da kuke
ba ruwana da wani ɗan iska.
Makaman da kuke kamawa, makamai ne wanda Najeriya suke kerawa ko makamai ne da ke zuwa da ƙasashen Turawa?
Makaman da muna kamawa ba makaman da Najeriya ya kirkiro ya ba su. Makamai ne wanda daga wani kasa aka shiga da su zuwa kasanmu saboda a zo a hallaka sojojinmu da 'yan gari da talakawa da masu kudinmu da mukanmu da komai. Ba wani soja ma kanshi za ka kashe shi a ɗauke kayan shi a tafi da shi jeji. Soja nawa aka kashe ba isa a irga ba, talaka nawa an kashe ba isa a irga ba, ba uban da ya isa irga wannan abun. Ɗauko min kwamfuta na ma, ɗauko.